Yini lafiya, wallahi kuna ban dariya. Kabila ta fi addini, ga kuma ga Barbushe can a sama. Kai jama'a.
Ga Barbushe nan ɗan Hausa ba.
Ga Barbushe nan a sama, ga kuma kabila ta fi addini. Ka san ku ai wannan gamin dole ne Fulani hankalin su tashi. Su ce a kamo ni a yanke ni tunda ƴaƴana ne duk waɗannan.
Ai na zo da wani abu ni ma yanzu.
To a bamu labari.
To insha Allah na ɗan yi research akan ta'addancin da Fulani suke yi a ƙasashe na Afirka da rusa duk wasu masu mulki da sunan addini.
Da kyau.
Neman ɗan yi research akan shi, inda lokaci a ɗan ba mu dama sai mu karanta.
Ai kawai za a ce muku a baku dama mu faɗi ranar ran 28 ga watan 8 shekara ta 2025 akwai ƙabila ta fi addini zai ƙara mana haske akan ta'addancin Fulani da sunan addini. Ba za ku ji waɗannan sunan naki muna sa ne don mu ɓata wa Fulani rai. Ƙabila ta fi addini, Barbushe, jikan Fir'auna, wannan duka muna sa shi ne iya shege ne don mu ci uban Fulani. In kuma aka yi kiran sallah mu ne a sahun gaba. In dare imi shafa'i da uturi mu karanta sura, mu karanta ma'awwadatai, mu ɗora kanmu mu kwanta, kuma in mun mutu ga mu ga manzo kawai. Amma fa anan za mu ci uban Fulani. Yes, ga mu ga manzo. Ci gaba, kabila.
To, yau muna 27 ne ko takwas?
Takwas.
Yau muna 28. Yau muna 28, 8 ga watan 8.
Ƙwarai.
Shekara ta 2025. Suna na Kabila ta fi addini. Mun je mun yi bincike, mun yi research akan irin ta'addancin da malaman Fulani suke yi a ƙasashen da duk suka mamaya ko suka rusa da sunan addini. Akwai ƙasashe ƙwara uku waɗanda dukkansu har da cikinsu akwai ƙasar Hausa da sauransu, ita ce na ƙarshe wanda za mu yi bayani, za mu yi dogon sharhi a kan shi.
A da za ka faɗa mana sauran ƙasashen guda biyu, ƙabila, faɗa mana sauran ƙasashen guda biyu da ina da ina ne.
Akwai Futa Toro. Sun yi ƙarni na 17, Senegal da kuma Murtaniya.
Da kyau.
A lokacin sarakunansu su ne Sonike da Wolof da ke mulki a wa'annan ƙasashen. Futa Toro, Senegal da kuma Murtaniya. Wa'annan ƙabilun suke mulki a wannan ƙasar. Ƙasashen Murtaniya sai kuma Senegal. Wa'annan ƙabilun Soninke da Wolof suke mulki a wannan. Za ku ji irin tsarin da Fulani suke bi ne ta yadda suke karɓa ƙasashe cikin sauƙi da shigewa cikin riga addinin Musulunci. Sun kasance da Musulunci amma ba tsantsar musulun, ba tsantsan bin shari'a ba. Ana amfani da haka ne, misali kamar kun gani a ƙasar Hausa. An samu Hausawa suna addinin Musulunci tun kafin a hi Usman Dan Fodiyo, shehin malami ko wanda suke kira Fulani shehin malami tun
Fiye da shekara 1000 ba, tun kan haife shi fiye da shekara 1000.
Eh, ana addinin Musulunci.
Ƙwarai.
To idan za su karɓa ƙasa sai su yi wani tsari, sai su zargi al'ummar da ke wannan addinin Musuluncin da cewa sun gurɓata addini, ba su bin shari'a ta Musulunci, kuma alhalin ƙarya ce. Kawai so ake a ƙwace wannan mulki na wa'annan al'ummar da suke wannan ƙasar ko mulkin su. Ya ka ce malaman Fulani Turokbe ake kiransa a Murtaniya da kuma Senegal, suka ce sarauta dole ta koma hannun malamai na gari, kamar yadda take faruwa a ƙasar Hausa. Kun ga duk wanda ya magana a kansu za a kafirta shi da sauran ire-iren amfanin yaudarar da suke da sunan addinin Musulunci. Su kuma Fulani suka jagoranci jihadi, suka hamɓarar da sarakunan gargajiya kamar yadda suka yi a ƙasar Hausa, ana kiran suka sanya inmates a nan Futa Toro. Shugabancin daula ya zama almamiya wanda bisa shari'ar Musulunci, kowa ya san yanayin yadda suke irin a ce an yi shari'ar Musulunci kamar a Kano da aka ƙirƙiri wa'annan Hizba da sauransu, duk ƙarya ce, ba addinin Musulunci ba ne. Kawai an yi ne domin rusa al'umma da kuma ƙwacen mulki da kuma mallakar su na har abada. Sai kuma ta biyunsu ita ce Futa Jallo, wanda sun yi ta'addancin su ne da sunan addinin Musulunci a ƙarni na 19 da kuma Gini.
A nan ƙabilun da suke mulki a nan wurin akwai Mandika da Susu ne, su ne suka mamaye yankin. Kamar a misali a ce a ƙasar Hausa, kun ga Hausawa su ne majority a ƙasar Hausa, suke da ƙasar su, su kakanninsu suka gina wannan ƙasar. To kamar haka a can Gini haka Fulani suka yi. Ana kiran wa'annan 'yan ƙabilun Futa Jallo. Sunayensu kuma akwai Mandika, Susu, su ne suke mulki a wannan yanki, ko a ce suka mamaye wannan yanki. Fulani suna zama a matsayin makiyaya, ba su da sarauta. Kowa ya sani Bafullace duk inda aka gan shi a Afirka an sani cewa za ku gansu sun zo da shanunsu suna kiwo, amma plan ne cikin zukatansu domin su shigo su karɓe ƙasan nan da suke zuwa. Na ukunsu kuma malaman Fulani ƙarƙashin Karamota Alfa, daga baya kuma Ibrahim Sori, bayan sun yi wancan ta'addancin sun karɓe, sai aka ɗora wa'annan sarakun Karomota Alfa, daga baya kuma sai Ibrahim Sori ya gaje shi suka yi. Aka kafa mulkin Allah, suna cewa sun kafa mulkin Allah ne bisa shari'a, kawar da zalunci da kuma haraji, kawar da zalunci da kuma haraji kamar yadda aka yi a ƙasar Hausa. Wannan ya jawo hankulan talakawa da musulmi masu kishin addini suka shiga jihadi. Kamar exactly kamar yadda aka yi a ƙasar Hausa, mun kalli cewa an yi amfani using da Allah ya gafarta ma Abdulsalam Bagin Bane da aka yi amfani da shi aka rusa ƙasar nan. Ya ka ce Fulani suka ci masarauta, suka kafa Emirate na Futa Jallo wanda ya ci gaba har zuwan Turawan Faransa. Wannan su ne. Sai kuma na ƙarshen su shine ƙasar Sokoto wadda ake ce ma Sokoto Caliphate. Shi kuma sun yi ta'addancin su ne a ƙarni na 19, wanda kowa ya san ƙasar Hausa a Najeriya take. A lokacin sarakunan Hausa sun riga sun karɓi addinin Musulunci, amma sai ɗan Fodiyo ya zarge su sun haɗa shi da gargajiya, bori da kuma tsafi. Shi ma duk zan yi bayani a kansu. Ya Hausawa ma suke yin bori, menene suka ɗauki bori a matsayin al'adunsu. Usman ɗan Fodiyo malamin Fulani ya ce, Hello?
Muna jin ka, ci gaba, ci gaba.
Usman ɗan Fodiyo malamin Fulani ya ce, sarakunan Hausa ba musulmi ba ne, kun ji zargin da ya masu. Suna zalunci, suna bautar da musulmai, suna ɗora haraji akan al'umma talakawa. To duk wanda an aka so, in ana so a rushe ku, akan yi amfani da talakawan ku wa'annan masu rauni a cikin ku, sai a yi amfani da su a nuna maku ai wa'annan mutanen da ke kariyar ku. Wanda in ka duba ƙasar Hausa gaba ɗayanta zaka tadda cewa sarki shine uba, ba ma ya yin bacci sai al'ummar shi sun yi bacci sannan yake shiga gidan shi ya bacci. To amma sai ɗan Fodiyo ya zarge su da haka. Aka ce yayi jihadi a 1804 zuwa 1808 tare da goyon bayan Fulani da yawan cikin talakawan Hausawa. Akwai waɗanda su sun kama mai irin su Abdulsalam Bagin Baye da sauransu. Sun ga sun yi kuskure suka kama mai har aka je Zaria, Jangwarzo, aka je Zaria aka yaƙi da shi. Da ya gane cewa ga manufar ɗan Fodiyo akan al'umma Hausawa, sai ya fita daga cikin yaƙin ya dawo a nan Tsafe, nan aka kashe shi. Nan ɗan Fodiyo ya turo dakarunsa na Fulani suka kashe Jangwarzo. Aka ce sun hamɓarar da yawancin sarakunan Hausawa, suka kafa daular Sokoto wanda su zama mafi girma a Afirka ta Yamma a lokacin. Kowa ya sani cewa kowane Bafullace in ya tashi yana cewa ɗan Fodiyo ya samar masa ƙasa, ƙasar Hausa nan ne ƙasarsu, saboda ita ce ya faɗaɗa da ta'addancin shi wanda har yanzu jikokinsu suna yi, kowa yana kallo. Sai kuma kammalawa kamar a ce kamanceceniya da shi wancan ta'addancin da aka yi a Futa Jallo, Mauritania, Senegal, da kuma ta'addancin da aka yi a Gini da sauran ƙasar Hausa suna kamanceceniya da juna. Aka ce a duk wuraren uku da na lissafa a baya, Fulani sun fara ne a matsayin makiyaya da malamai da sunan yaudara. Kun sani cewa suna amfani, suna yawan amfani, sai Bafullace ya zo ya simsimi ya ce shi malami ne da sauransu, a yarda da shi.
A yadda da shi sai ya yaudari mutane, kamar dai yadda suke yi, malaman Fulani suke yi yanzu a ƙasar Hausa. Ko sannan da aka ɗora aka kafe a yanzu, kowa ya ga yanayin haɗuwarsu da suka yi. To kawai ana yin aiki ne na Fulatanci da kuma mallakan mutane na har abada. Ba wai addinin Musulunci ya tattara su ba ko wata manufa. Manufarsu shine Fulatanci da karɓa wannan ƙasar wadda suke mulka. Saboda sun ga 'yan gwagwarmaya sun miƙe, sun tashi suna neman 'yancin su, nemi su kwato ƙasar su daga hannunsu. Yasa suka tattaru wuri guda, ɗan Izala, ɗan Shi'a, ɗan ɗariƙa, ɗan Ƙalaƙata da sauran duk wasu aƙidu suka haɗe a wuri guda a cikin wannan satin. An ka kai in muka kalla muka yi nazari, za mu gansu ga sunan a hoto. Aka ce sun yi amfani da hujjar Musulunci wajen yaƙar sarakunan gargajiya. Kowa ya sani Fulani ba su da makamin da suke amfani da shi sai Musulunci, Musulunci, Musulunci kawai, domin su ƙwace wani iko na wannan kowace daula da suka je ko suka je dai cirani, za a iya kiran ta cirani, sai su mamaya ta haka da addinin Musulunci. Amma ba addini ba ne, kowa yana kallon abin da ake aikata. Aka ce sun samu goyon bayan talakawa saboda hujjar da kawar da zalunci. Misali, idan ana son a karɓe, in muka kalli kamar a ce misalin mulkin da aka yi na Goodluck, an sani cewa da za a hamɓarar da gwamnatin nan ne aka kirkiro da shi. An kirkiro ma talakawa, aka ce ai ana kashe musulman arewa, an tada bom a Kano da sauran ire-iren waɗannan abubuwan. To duk Fulani sun yi amfani da wannan, kuma suna yin amfani da shi ne kawai da sunan addini domin su ci nasara da rinka mallakan mutane. Aka ce bayan nasara, shi Dan Fodiyon kenan, shehin malami Dan Fodiyo, sun kafa daular Musulunci, Emirate Caliphate, wadda ake kira a Sokoto, inda shugabanci ya koma hannun Fulani. Shine manufarsu. Kowa ya sani ƙasar Hausa ta koma hannun Fulani, babu wani Bahaushe da ke mulki. To an yi amfani ne da addini domin mallakar wannan ƙasar ko ta halin kaka, amma da su da shigewa riga addinin Musulunci. Mulki ya koma hannun Fulani. Wannan shi yasa ake cewa Fulani sun yi amfani da addini a matsayin makami siyasa don samun mulki. Kowa ya ga abin da ke faruwa, ba wannan bai da buƙatar dogon sharhi. Kowa ya ga abin da ke faruwa. Akan yi amfani da addinin Musulunci domin kawai su mallaki mutane kuma su mallaki ƙasa. Shi yasa duk wanda ya magana ko ya masa ƙalubale, sukan kira shi da kafiri, su kafirta shi addinin Musulunci. Mun gani misalin da aka bada kamar akan uwar gwagwarmaya Alin Bajitan, an kafirta ta saboda ana tsoratar da mutane da addinin Musulunci, domin addini ya ba su halacci a idon jama'a fiye da kabilanci. Misali, a wannan magana idan muka lura, aka ce addini ya ba su halacci a idon jama'a fiye da kabilanci. Idan da sun fito sun nuna hakikanin gaskiyarsu, kabilanci suke nunawa da kuma mulkin da suke nema, kun ga babu wanda zai yarda da su a ba su goyon baya in aka san manufarsu. Sai suka ɓoye kabilancin cikin zukatansu, suka fito da addinin Musulunci da sunan suna kawar da addinin Musulunci ko zaluncin da wasu sarakai suke, amma a ƙarƙashin zukatansu kabilanci ne kuma da mamayar wannan ƙasa. Misali, ƙasar Hausa har zuwa ƙasar Yarbawa sun yi wannan mulkin, kamar yadda Omo Alade ya kawo submission nan ya fita ɗazu. Kun ji abubuwan da suka faɗi, yake Ilori jihadin shi wannan ɗan Fodiyan na ta'addanci har Ilori. Aka ce idan muka dubi gargajiyar Hausa kafin zuwan Musulunci, abinda ake iya cewa, misali wannan kuma za mu duba wannan, mun je ƙarshen shi a wannan babin, inda yake cewa a ƙarshen ƙasar Hausa har zuwa ƙasar Yarbawa kowa ya faɗa cikin wannan ibtila'in. Sun ƙwace ƙasar Hausa, Zamfara, Katsina, Sokoto, Zaria da sauran ire-iren su har zuwa Ilori. Kowa ya san ta'addancin ɗan Fodiyo ya je har can da sunan addinin Musulunci. To za mu duba abubuwan da shi ɗan Fodiyo ya zargi sarakan Hausawa da su. To menene, me yasa ma tun kafin zuwan Musulunci Hausawa sun ma yarda da addinin Musulunci ko ba su yarda da shi ba? Idan muka dubi gargajiya tun kafin zuwan addinin Musulunci, kowa ya san addinin Musulunci bakon addini ne. Yau addinin Musulunci yana da shekara 1447. Idan muka dubi gargajiyar Hausawa tun kafin zuwan addinin Musulunci, abinda masana tarihi suke iya cewa sun yarda da shi ko suke bautawa shine Ubangiji ɗaya, Allah. Hausawa sun san da Ubangiji, Maɗaukaki wanda ake kira Ubangiji mai girma, ko wasu lokuta Ubangijin sararin samaniya wanda ake kira, ko kuma Ubangijin gizagize, tun kafin zuwan addinin Musulunci. Wannan ya nuna cewa sun daɗe suna da ra'ayin tauhidi. Ba lallai ba ne a ce Hausawa sun bautawa gumaka ba. Har wa yau kalmar Allah da Hausawa ke amfani da ita ba ta daga cikin Larabci kawai, ba daga cikin Larabci kawai aka aro ta ba, tunda sun fi mayar da hankali ga wanzuwar Allah kafin zuwan Musulunci. Sai kuma bori da shi iskokin da shi Ɗan Fodiyo ya zargi Hausawa da shi, ya ce suna bauta da sauransu. Za ku ji Fulani ana maku gori, har wani malami ya fito ya ce wai 'yan bori ne Hausawa, a maida mu 'yan burkutu da sauransu. To bara mu ga me ma suke yin amfani tun kafin zuwan Musuluncin. Hausawa suna amfani da, sun san akwai iskoki da ake amfani da su. Wannan ina magana ne kafin zuwan addinin Musulunci. Aka ce iskoki da kuma borin da ake zargin Hausawa suna yi. Aka ce suna da imani cewa akwai iskoki masu iko kafin zuwan Musulunci, nan muke magana a kai, waɗanda suke zaune cikin duwatsu, dazuzzuka, koguna ko kuma gidaje. Suna yin bori domin neman kariya daga waɗannan iskoki ko neman lafiya, haihuwa, noma da arziki. Bori ba bautar gumaka ba ce kai tsaye, sai dai hulɗa da ruhohi. To kun gani, ko da tun kafin zuwan addinin Musulunci, ko da a yanzu in ka kalli 'yan bori, za ka ga cewa magunguna suke badawa, amfani da aljani, a yi girka, a yi amfani da aljani domin ya zo ya taimaki al'umma. Kuma sun yarda tun kafin zuwan addinin Musulunci. To dan an zargi Bahaushe da wai an ce masa ɗan bori ne, ba abin kunya ba ne, saboda an sani cewa tun kafin zuwan addinin Musulunci Bahaushe yana da wannan tunanin na cewa akwai iskoki, akwai duniyar aljanu, akwai kuma iskoki masu cutar da mutane, akwai kuma masu ba da kariya ga al'umma. Idan muka dubi tarihin Annabi Suleiman, shin amfani da ya yi da aljanu wajen gine-gine, wajen abubuwa, wajen magunguna, wajen taimakon al'umma, shi ma za a iya kiran shi bori? Muna tambaya akan Fulani akan wannan. Shi ma bori ne? Shi ma addinin Musulunci ya haramta, tunda shi annabin Allah ne? Wannan tambayan nake ma Fulani. Na gode Hajiya da wannan damar da aka bani.
Muna godiya, ƙabila ta fi addini. Kuma a gaskiya akwai abu da nake so na ƙara maka akan wannan maganganu da kai. Na farko, a lokacin da na fara fitowa na ce muku duk abin da na yi magana in kuka yadda Allah ya isa ban yafe muku ba, amma ku je ku yi bincike. To yawancin ku ba ku san wannan nauyin Allah ya isa ban yafe ba, ba ku san kuma me yasa nake wannan Allah ya isa ban yafe ba. Yana cikin ɗaya daga cikin karya sihirin Fulani. Da ni da Fulani gaskiya maye ne na rawa magagari na kallo. Akwai abubuwa tsakanina ni da su wanda ku ba ku sani ba, a kuma sannan a hankali za ku yi ka fahimtarsa. Kuma a yau ka zama ɗaya daga wanda kuka fara karya wannan rashin fahimtar. A lokacin da Bahaushe ya fara cewa an je in yi bincike, to ƙaryar Bafulatani ta ƙare. Domin idan Bahaushe zai yi bincike, to ba shakku zai kawo abin da zai taimaka wa ƙabilarsa. To za a wayi gari za ku ga matasa, ni ina bacci ma za a tashe ni a ce min to fa masallaci kaza Hausa sun ruguje shi. Ku rubuta ku ajiye. Wannan magana na faɗa, ƙabila ka rubuta wannan magana ka ajiye. Wataƙila ma kai za ka bugo min ka ce ana nan ana ruguje masallaci a guri kaza. Wannan abin yanda na san zan mutu a ɗauke ni a kai ni a rufe ni, haka na san akwai ranar in dai kuka ci gaba da wannan binciken, akwai ranar za ku yi dafifi ku je ku ruguje masallatan Fulani. Lokaci ne. Kuma ina jinjina maka, kuma ina son mutum mai kishin kai. Kishin kai da kake da shi ya saka da na zolaye ka, na tunzura ka, ba fushi kai ka daina gwagwarmaya ba, tafiya kai ka ƙalubalance ni. To kuma dama abin da nake so kenan. Ka tuno lokacin da na ce matasan Fulani suna birge ni domin su sun san abin da suke? Ka tuno wannan ranar, ƙabila?
Na tuno, Hajiya.
Ka san ita ce sanadin da ka biyo ta baya kamar ka yi kuka, kake cewa wai me isa ba na son ku, ku ne ƴaƴana, ni duk abin da an faɗa kun yadda, amma kuma yanzu na ce na fi son Fulani, na ce eh akan su sun fi ku bincike. Ka tuno?
Na tuno Hajiya, ina sane.
To ku sani.
Gaskiya shine ma ya tunzura na gaskiya na fara bincike, gaskiya shine.
To da kyau. To ku sani duk abin
Saboda ni haka Allah.
Ci gaba.
Haka Allah, idan aka kalubalance ni aka ce wani ya fi ni, especially makiyina, to duk yadda zan yi in yi defeating din wannan makiyin nan, ko da ban yi kamanceceniya da shi ba, dole sai na zarta shi, amma zan zama abokin gasa shi ko ta halin kaka ne.
To wannan aka sani real Bahaushe da shi. Bahaushe me isa baya ɗaukar bindiga? Duk yawancin yaƙi da Bahaushe yi, idan ya je gurin yaƙin ma wani abokanan yaƙin aje makaman suke. Yasa a tarihin Bahaushe ba ka taɓa jin wata ƙabila ta ce Bahaushe ya zubar da jininta ba. Saboda me? Saboda suna da rai wanda wannan ran yana ganin darajar rayuka, amma suna da challenge. Baka isa ka ƙalubalanci Bahaushe ka zauna lafiya ba. Don haka ina ƙarfafa ku a wajen bincike. Idan kuka ci gaba da bincike, za wata rana in kun faɗi abu, kafin ka sauka ma daga live zaka ji an cinna wani masallacin wuta na Fulani. Lokaci ne, kuma ku rubuta ku aji. Muna godiya, ƙabila ta fi addini, kuma muna fata duk wanda zai ji wannan audio ku koya akan wannan yaro ƙarami wanda ko aure bai ba, ɗan ɗalibi ne na makaranta, aure bai ba, amma kun ga da na tunzura shi, na zolaye shi, na kuma faɗa mar gaskiya, domin in hankali ne sun fi Fulani, in juriya ce sun fi Fulani, in ilimi ne ba Fulatani bai fi Bahaushe ba. Saboda me Bahaushe ba zai bincike ba, sai dai a zo a faɗa masa abu, shi ba zai kawo nasu gudunmawar ba. To wannan ne isa ƙabila ya fara bincike, ga kuma abin da ika mana a yau. Muna godiya ƙabila, Allah ya ji kan mahaifanka ba dan sun mutu ba, Allah kuma ya baka zuriya ta gari. Muna alfahari da kai, muna godiya.